Warahmatullah.
Wa alaikum salam. Bai na ce maka zan kira ka, dan uwa.
Ana gafata malam, sama da awa 1 na ji shiru ne, nace to bari in sake bugawa kuma malam ya sha'afa ne.
Haba. Wannan ba ni na baka wannan dama ba, saboda haka me naka ina ma gaya maka abu kaza, dalili kaza, dalili kaza, ya kamata kai maka girmama irin yadda na girmama ka. Kai haƙuri, zan kira ka, zan neme ka.
To nan da yaushe zan jira ka? Saboda ina son shiga wani shi'uni ne, kai nake ta jira.
Ah, to ka ce kana da abu ne wajen minti 30, ai da na gaya maka kafin mu shiga masallaci.
In na rage ya zama minti 10 za a iya ba
Baka kamar minti. A'a, yanzu ma ina cikin shingulla ne, ka san dole ina cikin shingulla, dan uwa.
To aka Malam Jalingo, ku da kuka zo da topic kuma ko da shi kuke ta ƙoƙarin tattaunawa don al'umma su fahimce ku.
Ka san matsayina
Ina ganin in dai buƙatar ku a fahimta, ai ya kamata ku bar lokaci mu tattauna.
Na ce maka zan baka, dan uwa. A yau ɗin nan zan baka, in zan baka kuma in baka ka dama ka dan kimtsa ko awa ko minti 30
A ni kintsawa ai kintsa nake tunda har na kira ka, dama kuma ni almajiri ne, ai ku ne malamai, Allah gafarta malam.
Kai haƙuri, ina tare da jama'a, kai haƙuri, zan jira ka, zan baka. An ya ce zan baka.
To in dai na fahimta, Malam Ibrahim Jalo Jalingo dai ba shi da hujja yasa yake ta ƙoƙarin subucewa.
A'a. Uzu billahi, ba da hujja.
A to in kana da hujja aka maka ɗauki lokaci mana.
Yanzu kai Kamin adalci da irin wannan magana haka yanzu Allah da bin ilmi yake.
To akramaka Allah, wannan shine kira na nawa? Kuna ce za ku kira, ɗazu kun ce sallah, ɗazu yanzu kuma kun ce abinci, yanzu kuma kun abin nan. Akramaka Allah, ya kamata a duba buƙata ta. Kuma buƙatar ku da duniya ta fahimci cewa buƙatar ku duniya ta yadda ta amince cewa iyayen manzon Allah suna huta, to kuma ga dama kun samu, akramaka Allah, ya kamata ne ku fahimtar da ni.
To bismillah, bismillah.
Yawwa, to akramaka Allah, ai mun afuwa. A akramaka Allah, ko me dalilin ku na cewa iyayen
A'a, ai kuma dai Baka min gaskiya ku ba, na ga na maka dukkan wani alheri abu baka min gaskiya ku ba.
Suna na Hafizu Aminu ɗaya ba, akramaka Allah.
Na yadda da ka je kai ta ba to kana da shafi. Na yadda.
A Malam Ibrahim Jalo Jalingo, akramaka Allah, ayi afuwa, ayi haƙuri.
Baka min gaskiya ku ba wallahi, baka ka ci mutum kenan kuma ban ɗauko abin ga ba ina
Akramaka Allah, ku da kuke kullum sai kun yi rubutu a shafin ku na Facebook akalla sau nawa a kullum. Duk ƙoƙarin ku mutane su fahimci iyayen manzon Allah suna wuta. Yanzu kuma takanas, akramaka Allah, daga nesa in kira ku, ya kamata ku girmama buƙata ta, akramaka Allah. Tunda aka kuɗi al'umma su yadda su fahimta kuma su gane.
To na yadda.
Kuma magana nan ta ilimi ce za a tattauna ta, akramaka Allah, duk da dai ni almajiri ne.
Bismillah gani, bismillah, ita tambaya, ita.
To akramaka Allah, me dalilin ku ko me hujja ku na cewa iyayen manzon Allah suna wuta? Da me kuka dogara?
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
sallallahu alaihi wasallam
Wa ba'd.
Na'am.
Farko dai ya kamata ka san cewa a matsayin mu na musulmi ana gina addinin mu ne daga abin da ya tabbata cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sunan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka duk wani wanda zai ce wani yana wuta ko wani yana aljanna, to ba da dama ya faɗi haka sai in Allah ne ya ce da kansa ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka game da abin da ya shafi mahaifin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mahaifa ko mahaifi? Mahaifa ko mahaifa?
Mahaifi.
Mahaifinsa kaɗai kuke magana akai?
A'a, zan zo kan mahaifiyar ma. Ai muna magana kai haƙuri, kar ka tsaye ke ne.
Na'am.
Game da abin da ya shafi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim da wani Sahihu Muslim. Sai akwai Muslim da Imam Ahmad, suna na Abi Dawud da kuma sauran wasu malaman hadisi.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifinsa yana wuta.
Wa yaz billahi.
Kaga akwai hujjar cewa kowane musulmi idan magana ya dogara da wannan hujjar ya ce mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wuta.
Wa yaz billahi.
Kuma ya tambaye shi ina kan wannan hujja, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar Imam Muslim ya rawaito da ma wani Imam Muslim.
To aka maka Allah, ko zai iya faɗa mana, zai iya karanto min nasan hadisi in ji shi, aka maka Allah?
Kai haƙuri dan uwa, kai da ladabi cikin wannan muna magana ne ai addinin nan addini na Allah ne.
To ina tare da ku.
Kuma duk burin mu gaba ɗaya, duk ni ba da wani buri fa sai duka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai addini ne dai ta cikin aljanna. Wannan shi ne nafi so.
Na'am.
Kuma abin da ya shafi mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ma hadisi ya zo cikin Sahih Muslim da wannan Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa duniya labari cewa Na nemi izinin Ubangiji, wato ne izini ne nema wa mahaifiyarsa gafara, amma ya hana. To tunda ka san abin nan ya hana shi, to a nan wannan a kan wannan ne maluma suka abin da suka gina kan cewa wannan nuna kenan haramun ne, tunda Allah ya hana shi, haramun ne ya nema wa ya kuma kansa gafara. Sannan kuma dama ga hadisi ga aya ta cikin suratul Tauba, Allah ya ce na cewa ma kan da nabi wa nabi amanu ma'ahu an yastaghfiru lil mushrikina an bare kashi.
Na'am.
To saboda haka wannan hadisai guda biyu su ne wanda suke nuna cewa ran da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci ba, kuma sannan ba wani abin mamaki ba ne tunda mahaifin sallallahu alaihi wasallam ya mutu kafin a haife shi.
To akar makallahu, to da wa za su yi imani har su zama musulmi?
Kafin a aiko shi.
Eh, to shi ne sai akar makallahu, su iyayen manzon Allah da wa za su yi imani su zama musulmi?
Na'am.
Su iyayen manzon Allah da wa za su yi imani su zama musulmi?
Eh, ka san shi musuluncin akwai maganar Islam bi ma'ana al-Islam, wato mika wuya ya zamanto ba a yi shirka ba, bauta gumaka ba, wanda wannan kullum an tashi za a ce duk addinin annabawa ba musulunci ne, musulunci bi ma'anar kowanne addini yana da kowanne da Allah ya tun da annabi Adam har zuwa annabi Muhammad Abin nan Allah ya tsira da abinci ga su dukkan su gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Sallallahu.
Sannan kuma akwai ma'anar musulunci bi ma'ana dokoki da shari'a, wato shari'a da ke ɗauke da dokoki da Allah madaukakin sarki ya ake annabi Muhammad da shi zuwa ga al'ummarsa wanda ake kira al'umma Muhammadiyya.
Kamar dai aka maka Allah bai fahimci tambaya ta ba, abinda nake cewa aka maka Allah. Ma'azaratan. Abinda nake cewa aka kalla, su iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa za su yi imani su zama musulmi?
Suna iya su yi idan suka yi imani da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi.
Annabi Ibrahim tsakanin su tsakanin to iyayen Annabi Ibrahim, iyayen manzon Allah sun zo a zamanin Annabi Ibrahim ne?
Eh, wato ai abin da ya kamata ka duba shine
Na'am.
su iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'awar Annabi Ibrahim ta riske su.
Ta riske
Kuma har lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suke kan da'awar Annabi Ibrahim da ake kira su hunafa.
Ko za a iya ban misali, za a iya kama mun sunayen wasu?
Suna nan cikin hadisai ƙwarai da gaske.
To dan ba ni misali.
Ko yanzu ba ko da ban ambata maka yanzu take ba, amma dai suna nan, zan karanta maka hadisai a cikin wani lokaci kafin mu gama wannan.
To ina tare da kai.
Amma da yanzu ina tabbatar wa duniya cewa har lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da ake kira hunafa wanda suke kan addinin Annabi Ibrahim na abin nan na tauhidi, ba sa shirka, gumakan da mutanen Makka suke bauta su ba sa bauta musu.
To akramaka Allah, tsakanin Annabi Ibrahim, akramakumullahu, tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai annabi a tsakanin su?
Kuma irin waɗannan mutane